Haka yan uwa musulmi, dukan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya halitta sa'an daidai da abin halitta, Allah wanda ya kaddara abin da ya so sa'an ya shiryar. Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar da littafi akan bayansa, bawansa, kuma wannan littafin Alkur'ani Allah Ubangiji bai sanya shi zama to karkatacce ba. Littafi ne mai kakke tsayayye, sa'an kuma mai gargaɗi, gargaɗi mai tsanani ga duk wanda ya bijire masa. Sa'annan kuma littafi ne na Alkur'ani mai yin bishara ga muminai waɗanda suka yi aiki nagari. Allah Ubangiji ya musu bishara cewa suna da sakamako mai girman gaske. Ina shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaida cewa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da shi da sahabansa gabaki ɗaya. Bayan haka, uwa musulmi, a hutuban mu ta yau, 1 ga watan Jumada al-Akhir, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 da shekara ta 2023 miladiyya. Taken hutuba hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, wato mai taken mutane guda bakwai waɗanda Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah Maɗaukakin sarki, shi da ranar ƙiyama. Za mu ji wa'ini mutane ne guda bakwai wanda Allah zai musu inuwa ran da babu inuwa sai nashi. Wannan hutuba mun ɗauko daga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da za mu ji a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su. Mu sani da ya kai uwa musulmi, Allah Maɗaukakin sarki a koda yaushe yana kwaɗaitar da mu aikata aiki alkhairi. Bayan aikin aikata aiki alkhairi, sai ya faɗa mana kuma girman lada da ke tattare da wannan ayyuka na alkhairi. Wannan uwa musulmi na daga cikin rahaman Allah da karamcinsa. Allah maɗauki sarki ya shar'anta mana addini, addini wanda babu kwana-kwana a cikinsa, miƙaƙƙen addini. Ya sanya wannan addinin ga baki ɗayan shi tauhidi ne, wato kaɗaita shi. Addini ne wanda yake cike da hukunce-hukunce, addini ne wanda yake da cike da ƙissoshi ga sunan masu yawan gaske, saboda mu yi la'akari da su wannan ƙissoshin kuma ya zama abin lura. Cike yake da wa'azzuka, cike da ababe na tsoratarwa. Kuma wata rahama na Allah subhanahu wata'ala ya zama cewa bai sanya mana damuwa da wahala cikin addinin ba. Addinin musulunci babu wahala a cikinsa, babu damuwa a cikinsa. In ka ga mutum na wahala, to shi ya sa kansa. Bayan kuma Allah subhanahu wata'ala na kuma daga cikin rahamansa ya kuranye mana waɗansu abubuwa na ɓoye a wannan rayuwa ta duniya da rayuwar gobe ƙiyama. Allah subhanahu wata'ala, in kana karanta Alkur'ani da kuma sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗansu abubuwa da ke na gaibi Allah na fitar mana da shi ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba don komai ba ne saboda Allah ya ƙara gwada mana cewa addini na gaskiya ne, addini ne na adalci. Ka duba abin da ke ɓoye wanda baka gani da ido ba, sai aka ma bayanin shi. Saboda me? Domin mu yi aiki, domin mu yi shiri, kuma don mu ƙara gaskata wannan addini, mu ƙara yin imani, imani mai ƙara yin ƙarfi, domin kada mutum ya je gaba Allah gobe kiyama da wani uzuri. Masu sakaci kasu je gaba Allah da sakacinsu, ya zama su shirya uzurinsu. Ko wanda suke ɓata lokacinsu akan abubuwan banza, ko wanda ma suke saba wa sunnan manzo Allah kuma Alkur'ani, domin kada duk waɗannan aje gaban Allah da uzuri. Shi yasa tun daga duniya in kana karanta Alkur'ani Kana karanta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ana fito maka da abubuwan da ma baka sani ba, duka Allah na bayyana su a fili domin a ƙara kwaɗaitar da mu, domin ka samu hujja, ka samu hujja akan abin da kake aikatawa. A cikin hadisi mai girman gaske daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo wanda baya magana da son zuciya, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da kaga ya fito a bakinsa ba kamar ne da kai ba ne. Abin da ke fitowa a bakinsa wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. La yantiqu anil hawa, bai magana da sarrai, wahayi yake samu daga Allah madaukin sarki. Ko da ke dukkan hadisan manzo Allah masu girma ne. Ina so mu yi la'akari da wannan hadisi mai albarka da ma'anonin da ke kumse da shi da kuma abubuwa na wa'azi wanda manzo ya tara cikin wani hadisi. Wani hadisin Imam Bukhari, Allah Ubangiji masa rahama, da Imam Muslim sun fita da wani hadisi. Hadisi da wani babban sahabin nan Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya rawaito, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai waɗansu mutane guda bakwai wanda Allah Ubangiji zai musu inuwa, zai sanya su cikin inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwansa. Mun zai sai fara lissafawa, sai ce jagora, shugaba, Imam, jagora ko shugaba mai adalci. Sai ce na biyu matashi, matashin da ya taso cikin bautan ubangijinsa. Na uku ya ce da mutumin da zuciyar shi a rataye yake a masallatai. Na huɗu ya ce da mutane guda biyu da suka so juna don Allah, sun haɗu a kan son juna don Allah kuma sun rabu akan haka. Ya ce wa rajulun, sai kuma mutumin da mace kyakkyawa, mace mai matsayi mai mukami ta neme shi da aikata alfasha da shi, amma ya ce a'a, shi yana tsoron Allah ya ƙi. Ya ce da mutumin da ya sadaka, ya ɓoye sadakan nan da yake yi, baya bari a gani saboda tsananin ikhlasinsa, har ya zamanta cewa sadakan da damansa ya yi hagu ba ta sani na yi don tsananin ikhlasinsa. Sai mutum na ƙarshe, annabi ce shine mutumin da ya tuna Allah, ya tuna da girman Allah a ɓoye, har ya zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Hawaye ta kwararwa daga idonsa don tsoron Allah a ɓoye, ya tuna da Allah ya zubar da hawaye. To wayannan mutane guda bakwai za mu ji bayani a bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce mutane guda bakwai Allah Ubangiji zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwansa. Ɗan uwa, za mu ga cewa wani bishara ce mai girman gaske. Kuma ku duba, duk wanda ya zo da guda ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan, Allah Ubangiji sai ya sa shi a inuwansa. Ba wa ana nufin ka tattara duka gaba ɗaya guda bakwai ɗin ba misali, a guda ɗaya kawai in ka zo da shi to Allah zai sa ka cikin inuwansa. Kuma abin mamaki, guda ɗaya daga ciki kuma zai jawo sauran. Guda ɗaya in ka riƙe daga ciki to yake sanadiyan ko kuma sanadiya ne na jawo sauran, ko kuma alama ne cewa kana da sauran, ko kuma za ka aikata sauran. Mu duba ranar nan da ake maganar cewa babu inuwa sai inuwa Allah. Saboda uwa musulmi, ranar tashin kiyama rana ne babu maganar inuwa a wannan rana. Rana da muke gani wannan, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa za a matso da shi kusa da mutane. Mu duba yanzu mai da rana take tsakanin da rana kilomita nawa ne aka ce? Kusan miliyan 96 yadda masu bincike suka faɗa. Miliyan 96 tsakanin inda muke da rana. Amma ku duba yadda muke jin zafin rana, amma a gobe kiyama za a matso da shi kusa da mutane. Wa iyazu billah, Allah ka tsare mu. Ranan babu bishiyoyi, babu gidaje, babu inda za ka je ka ce bari in ɗan fake da inuwa saboda zafi ya yi zafi. Babu wani abubuwan gabaki ɗaya. Alhalin kuma mutane gashi kowa na tsirara, a tsirara ake.
Babu riga a jikinka balle ya kare ka daga wani zafi. Tsirara ake gaba ɗaya, kuma an taru a fili guda. Tun mutanen farko haka za a taru har mutanen ƙarshe gaba ɗaya, manya da ƙanana, maza da mata, annabawa da manzanni, masu mulki da wanda aka mulka, masu kuɗi ne da talakawa, masu rauni da masu ƙarfi, kafirai suna nan, musulmai suna nan, muminai suna nan, munafikai suna nan, duk gaba ɗaya za ta taru a waje ɗaya kakaf. To ranar ne fa za ka gan gumi, wato ruwa da daga kwararowa daga jikin mutane gwargwadon aikinsu. Hadisi ya tabbatar da haka daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutane za su yi gumi, gumin mutum zai ta shanye shi gwargwadon aikin mutum. Wani guminsa in ya zuba ya zuba ya zuba, wani zai kai har ya zo gwiwansa, wani yawan gumin da zai zubar zai zo har cibiyansa, wani ya zo ƙirji, wani ma ya shanye shi. Wani zai ce, ah, ta yaya kuma gumi ba zai kamata kurara ba? To wannan ba irin da ka sani ba ne. Automatically kowa guminsa inda yake a nan zai ta tara shi. Wa'annan mutane guda bakwai a lokacin da ake cikin tsananin wannan wahalan mai tsanani, sai Allah subhanahu wata'ala zai zo da su waɗannan mutane guda bakwai kuma ya sanya su cikin inuwarsa. Wai wannan fa a sa mutane ne cikin inuwa kafin a gama hisabi. Ɗan aljanna ya wuce aljanna, ɗan wuta ya san cewa shi ɗan wuta ne. Wai wannan tsayuwan da za a yi tsayuwa ne kafin a gama hisabi, mutane su san ina za su koma. To shine fa za a ɗauki waɗannan mutane a sa su cikin inuwa. Na farkon su manzo yake sallallahu alaihi wasallam ke cewa shine jagora, shugaba, ko duk mutumin da Allah Ubangiji ya bashi, ɗora masa bashi shugabanci, musamman jagoranta al'amuran musulmai, kuma ya kwatanta adalci, ya yi adalci tsakanin shi da mabiyansa, adalci wajen bayan mutane haƙoƙinsu, bai danne haƙƙin kowa ba, ba ba shi haƙƙin mutane ya danne ba, ko ya ba wasu ya hana wasu. Adalci wajen hukunci, ya nuna adalci kuma wajen mu'amala, wato bai fifita wasu akan wasu. Bayan kuma yana daga cikin adalci na irin wannan shugaban ya zama cewa yana bin dokoki na Allah subhanahu wata'ala da kuma bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. A same mutum shugaba ne, a same shi kuma baya ƙetare dokar Allah, adalci ne. A same shi kuma yana bin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, adalci ne. Bayan kuma yana umarni da ayyuka alkhairi. Shugaba ne a waje amma za ka same shi duk wani abu alkhairi na umarta mutane da yi shi. Shugaba ne kuma za ka same shi yana hana mutane aikata munanan ayyuka, yana kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ake wasa da ibada zai faɗaka da al'umma akai. Kuma aka ce shugaba, uwa musulmi, kada ka mu yi tunanin cewa ana nufin shugaban ƙasa kaɗai ko gwamnoni kaɗai. A'a, duk inda mutum yake shugaba, a inda yake akwai mutane da kake shugabanta, a wannan wajen kai ma shugaba ne. Ana buƙatar ka kwatanta menene adalci. In ka kwatanta wannan adalcin, to ka shiga layin waɗannan mutane guda bakwai da Allah zai musu inuwa. Sai mutum na biyu, annabi ce matashi wanda ya taso cikin ibada, matashi wanda ya amfani da samartakansa, ƙarfinsa na matasancinsa, ya yi amfani da shi wajen bin Allah subhanahu wa ta'ala. Bai yadda ba ƙarfin da yake di da shi na matasancinsa ya saba Allah da shi. Kullum ana ganin shi wajen Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Kullum wajen ibada, masallaci, wajen wa'azi, wajen muhadara, kullum ya ɗauki littafi, ya je makaranta gaban malami kaza ya ɗauko ilimi. Wanda ya kamata misali irinsa irinsa suna nan, sai amfani matasanci su wajen shirme, Wajen sha'awa, wajen bibiyan matan banza. Kaga mutum ya tashi da safe bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba, amma kamar yawa kansa timetable kullum yana filin ƙwallo. Wannan kawai jazaman kamar wani wajibi ne cikin rayuwarsa. La ya'rifu al-Qur'ana wala sunna, bai damu da wannan ba. A'a, shi maimakon wancan ya yi amfani da ƙarfinsa na matasancinsa, kullum wajen ibada ake ganin shi. Domin duk wani matashi ne ku gan cewa ya yi control ɗin ƙarfinsa wajen bin Allah, to wani ba ƙaramin imani ba ne. Saboda babu yau waɗanda in ana so a yi ɓarna a ƙasa, in ana so a yaɗa fasadi a bayan ƙasa, da su ake amfani da su, matasa. Saboda a wannan shekaru na matasanci, to wato shekara ne mai fisga, shekara ne mai cike da sha'awa. To amma Allah sai ya taimaka ma shi wannan matashin, sai ya sarrafa wannan rayuwar nashi ko wannan shekarun nashi da ya kamata a gan shi wajen sharholiyan banza, ya sarrafa shi wajen bin Allah subhanahu wataala. Ce kai, wannan matashin tabbas Allah Ubangiji ya ce zai sa shi a cikin inuwa. Wato bai barin wani abu mai ruɗu ya ruɗar da shi daga sallah, wato ibadar sallah. Shi yasa ku koma cikin Alqur'ani suratul Nur, a lokacin da Allah subhanahu wataala yake buga misali da zukatan mumini ko da zuciyar mumini, zuciya wanda yake cike da shiriya, zuciya wanda yake cike da ilimi, sai Allah yake cewa wannan zuciya sai kamanta shi da haske, fitila mai tsananin haske. Yace wannan fitila mai tsananin haske kuma na zuciyar nan ina ake samun shi, inji Allah? Sai ce fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. Zaka samu irin zukatan a cikin masallatai, a cikin ɗakunan Allah, ɗakunan da Allah ya umarni a ɗaukaka ta, ambaci sunan Allah a cikinsa, a tsarkake shi safe da yamma, nan za ka same su. Ya ce irin zukatan za ka samu cewa rijal, waɗansu mazaje ne wanda la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, wanda kasuwanci ko siya da sayarwa bai taɓa shagaltar da su daga Allah, daga ambatan Allah. Zuciyar da ya rataya da masallaci, babu wani abin da zai kawo da shi daga masallaci. Ƙarshen shi ba an ce siya da sayarwa ba, business, al'amarin kasuwanci, neman duniya. To zuciya wanda cike da haske, zuciya wanda cike da iman da ilimi, za ka same shi ko da yaushe masallaci ne kawai. Duk abin da ake da zarar aka ci lokacin sallah yayi, za ka same shi a wurin. Saboda me? Wannan zuciyar mu'allaqun fil masajid, a rataye yake da masallatai. Allah ka sanya zakatan mu a cikin wannan zakatan. Mai irin wannan zuciyar, Allah subhanahu wataala ya masa alƙawarin sanya shi cikin inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Mutumin da ke wasa da sallah, mai tozarta sallan jam'i, kullum za ka same shi bai sallah asuba, ko kuma ka ya sallah asuba sai rana ta hudo, ko ka same shi ya maƙe a gida cikin mata yake sallah, bai fa cikin wa'annan layi, bai cikin layi wa'annan mutanen da ake magana. Mutumin da za ka same shi bai damu da ya yi sallan jam'i ko bai yi ba, kai shi jira ma yake a yaji an tada sallah, kila an yi raka ɗaya ko biyu, sai ga ya rugo, ko a jira a ji wani sura liman zai karanta, in ya ɗauko an mai ta sa'alu sai ga ana jan ƙafa a hankali a hankali, sai gab da rukuni sai ya taho. Ba da irin su ake ba. Ana magana mutumin da kafin lokacin sallama ya shirya kansa, in dai ba wani abu mai tsanani ba ne ya riƙe shi, ko wani uzuri mai tsanani da zai sa bai samu jam'i ba, za ka same shi ya zo masallaci ya yi ƙoƙarin samun sau na ɗaya ko na biyu ko na uku misali. To da irin su ake. To za ka samu zuciyar a rataye daga masallaci. Allah ka sanya ma cikinsu. Sai mutum na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen da Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, sai ce mutane guda biyu abokanai wanda abotansu sun so juna don Allah, sun so juna don Allah. In ka ga sun haɗu, to haɗuwansu akan wa Allah ɗa'ani da biyayya, kuma ba za su rabu ba face sun rabu da wannan soyayya a cikin zukatansu. Soyayyarsu ba don wani abin duniya ba ne, Soyayyarsu ba wai dan wane Allah ya bashi matsayi ba, in samu opportunity din matsayinsa in samu kaza, a'a, ba dan wannan ba ne. Ba wai yana da mukami ba ko yana da kuɗi, saboda abin da ke da shi in ɗan raɓe da shi yana soyayya da shi don ya samu amfani hannunsa, a'a, ba da wannan ba ne. Annabi ce sun so juna dan Allah. Wataƙila ma uwarsu ba su ma su iyayensu ba, ƙila uwarsu da ubansu ba ɗaya ba ne. To annabi ce wa'annan mutane guda biyu wanda suka gina soyayyarsu akan don Allah, sannan kuma duk sanda suka haɗu za ka ji haɗuwansu akan aiki alkhairi ne, abotansu ba kan ɓarna ba ne. Ba wai haɗuwansu na abota ka ga su haɗu a wurin club club ba, ko wajen party, ko wajen shaye-shaye, shan kayan maye, a'a, ba irin na suka gina abotansu ba. Za ga abotansu kullum a wajen wa Allah da'a da biyayya. An haɗu na ayi meeting, ya za mu yi ɓarna ya shiga unguwan nan, ya za mu yi mu kau da ɓarnan nan? A'a, a yi meeting waje kaza, a kafa kwamiti na amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Wani fa akwai wa'azi waje kaza, akwai muhadara waje kaza, wani fa mu je karatu wurin malam kaza, aka da sauransu. Kullum haɗuwarsu kenan. Ba wai abota ba ne akan shirme, abota akan barna ko sabo Allah ba. Kuma za ka samu irin wannan abota ɗin, za ka samu cewa suna tura ma juna alkhairi, ba su hasadan juna, ba su ƙiyan juna, suna nufin kowa na nufin kowa da alkhairi, babu wanda ke ma kowa makirci. Domin wani abota za ka samu abokanai ne, amma za ka iske kullum ɗaya bai taɓa son ci gaban ɗaya, ko kuma da zarar wani abu ya samu ɗan uwansa na ci gaba sai fara hasadansa, ko da bai nuna masa ido ba, amma za ka ga zuciyarsa bai so ci gaban da ya samu ba, kuma da sunan abokanai. To ba irin wannan abota ake magana ba, ba irin wannan soyayya ake magana ba. Soyayya wanda aka gina shi akan san Allah subhanahu wataala da manzansa. Shi yasa wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah cewa akwai daga cikin bayan Allah, akwai ɗansu mutane cikin bayan Allah, waɗannan mutanen ba annabawa ba ne, ba shahidai ba ne, amma kuma annabawa, duba matsayin annabawa, annabawa da wanda suka yi shahada su ma suna kwaɗayi irin abin da aka ba su. Annabawa da wanda suka yi shahada, kuma wanda ya shahada fi sabilillah, kuma matsayin shawarar Allah, amma da sun ga irin abin da Allah ya ba su, su ma za su kwaɗayi ma irin abin da Allah ya ba su. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ka gaya mana su waye wa'annan mutanen? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mutanen da suka so juna don Allah, ba wai akwai wani wato zumunci a tsakaninsu ba, wato babu wani relationship a tsakaninsu na ko dan uwan shi ne ko kaninsa ne ko dan uwan babansa ne, a'a, ba wani ba soyayya ba ne ko akwai wani abin shafi abin duniya tsakaninsu ba, ko suna ba wa juna kuɗi, ba shi ba ne. Annabi rantsi ya ce wallahi wa'annan mutanen fuskokinsu haske ne, kuma za a ɗaura su a kan wani irin mimbari na haske gobe kiyama. Kai annabi ya ce la ya khafuna idza khafa nas, a ranar da mutane suke tsoro da fargaba, babu tsoro da fargaba irin na tashin kiyama ko? To manzali ce a ranar su ba su tsoro. Lokacin mutane suke bakin ciki, su ba su bakin ciki. Sai manzo Allah karanta wani aya mai albarka, suratul Yunus, ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. A shekin ya ka dan uwa musulmi, ka so mutum dan Allah ya zama kun gina soyayyar ku dan Allah ba kan abin duniya ba, za ku ci more sa gobe kiyama. Soyayyar da aka gina shi dan Allah za ka same shi ne soyayya mai ɗorewa, soyayya wanda ke na har abada. Amma in ka abin duniya ne fa, to daga ran da aka ce wannan abin duniya naka baka da shi, to in soyayyan dama ba dan Allah ba ne, to ba ka ƙara ganin shi. Ba ka gani waɗanda ake taro a gidajensu, kila wani mukami da yake da shi, ko Allah ya bashi da matsayi, ko wani mai kuɗi ne haka da sauransu. Za ka gan dare da rana mutane ne kawai suke cincirin da zuwa gidan. Wani da zara an ce maka ya rasa wannan mukamin ko mulkin, da ƙyar ka gan tsotso a gaban gidan nasa. Me yake nuna kenan? Abin hannunsa ɗin shi ya kai su, Muƙamin nan shi ya kai su. To shi yasa idan Allah ya maka muƙami ko Allah ya baka wani abu hannu, kai ma arziki ne ko wani babban attajiri, ka kiyaye wanda suke zama tare da kai, kai hattara. Akwai wanda za ka iske saboda abin da ke hannunka shi zake mu'amala da kai, kuma irinsu ba za su taɓa gaya maka gaskiya ba. Ko da za ka kauce hanya a ranka shi wallahi haka yake, duk abin da ka ce haka yake, duk abin da ka faɗa ko da kuskure ne haka yake, ranka shi daɗe. To wallahi irin waɗannan mutane kamata kai hattara da su, kuma ran da ka rasa ko ba ka da shi ba ka ƙara ganin su. Amma wanda yake son ka dan Allah shine wanda zai gaya maka gaskiya tsakani da Allah, ya nuna maka abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce, sawa'un kan 'ya'yanka ne ko kan iyalanka ne, ya ja ma gaskiya. To irin wannan ka riƙe shi sosai. Irin wannan mutumin shine ran da baka da shi zai tsaya da kai, kuma ba da abin hannunka ke tare da kai ba, ba da muƙaminka ko da mulkinka ba. To saboda haka waɗanda Allah ya musu wadata ko kuma suna da mulki da mukamai su yi ƙoƙari su dinga duba waɗanda suke tare da su, sun ga duba suna taka tsantsa da irin waɗanda suke zaune tare da su, in ba haka wasu za su kai ka baro. To saboda haka yan uwa musulmi, wayannan mutum wato ɓangare na huɗu kenan. Sai na biyar, mutumin da manzala ce wanda kuma Allah subhanahu wataala daga cikin waɗanda Allah zai sanya su ke inuwa ran da babu inuwa sai nashi, shine mutumin da mace kyakkyawa, mace mai matsayi ta kira shi zuwa ga ta yi alfasha da ita, amma kuma wannan mutumin ya ƙi, ita shi yana tsoron Allah. Ku duba wani manzala faɗa ce mace kyakkyawa, mace kuma mai matsayi. Kyakkyawa ta inda kenan kaga an samu abin da ma zai attract ɗin shi kenan ko ga kyau. Sai kuma wani biyu mai mace wacce take da matsayi, ma'ana ko da ma zai alfashin da ita ma kamar yana da security ma misali, ba abin da zai same shi. To wannan irin matan ta kira shi ta ce yi alfasha da shi, ta yi alfasha da shi, amma ya ce inni akhafu Allah rabbul alamin, ya ce ina jin tsoron Allah, ba zai yi ba. To wannan mutumin annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam gobe kiyama Allah zai sa cikin inuwa. Saboda wannan ba ƙaramin abu ba ne, domin duk abubuwan da ya kamata wato ya rudar da shi ya same shi. Idan kyau ne gashi nan, idan mukami ne kila tana da wadata, kila ma ta kara mai da wani dukiya da sauransu, bai ma tsoron wani abu zai biyo baya saboda matsayinta duk ya samu. Amma kawai sai kalli Allah subhanahu wataala, ya tuna da Allah subhanahu wataala, duk wani abu mai rudarwa bai rudar da shi ba. Tsoron shiga Allah ya kare shi daga fada cikin barna, daga fada cikin haramun. Shi yasa ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani hadisi ce wane ne zai lamunce mu abubuwa guda biyu ya samu aljanna? Waye zai lamunce mu cewa zai tsare harshensa da farjinsa? Duk wanda ya lamunce mu cewa zai tsare harshensa ya tsare farjinsa daga zina, to annabi ce kuma zai samu aljanna. Abubuwa guda biyu ne masu wahalar tsarewa, kuma abubuwa guda biyu ne masu saurin kai mutum zuwa ga wato wuta, Allah ta'ala ya tsare mu. Kuma abubuwa guda biyu ne suna da wahala ƙwarai da gaske. Harshe yanzu ne ya yi zagi, yanzu ne ya yi giba, yanzu ne ya yi annamimanci, yanzu ne ya ci mutuncin mutum, ya aibanta mutum. Farji da zarar ya samu wani dama ɗaiɗaiku ne sai wanda Allah ta'ala ya tsare, musamman iri yanzu da zina ya yi araha, zinace zinace gashi na hanyoyin zina ma gashi duk abu ɗaya yake gashi nan. To in mutum ya kuma Allah ta'ala ya taimaka masa ya shawo kan wato san zuciyarsa ya tsare su, annabi ce zai samu aljanna. Sai mutum na shida na kusa da ƙarshe, annabi ce sallallahu alaihi wasallam rajulun, mutum na shida ce rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya sadaka saboda tsananin ikhlasi da yi don Allah, ya yi sadaka, damansa ta yi sadakan da hagun ma bai san me ba da sadakan ba, saboda tsananin ɓoyewa. Saboda sadaka ana so mutum ya ɓoye duk wani aiki wanda yake ba wanda ba wajibi ba, wanda nafila na an fi so mutum ya ɓoye shi. Sadaka za ka yi ka ɓoye saboda nuna tsanani don Allah, yi don Allah. To wannan mutumin shi ma Allah Ubangiji zai sa shi a cikin inuwa. Ka duba, annabi ya ce sadaka, amma bai ambaci wani yawan sadakan ba. Nan ba maganar yawa ake ba, ana maganar kaifiya ne, yanda ya yi sadaka. Ashe abin da yake damuwa ga Allah subhanahu wataala ko abin da Allah yake so shine ya kai sadakan, ba wai yawan ba tukunna, a'a, ya kai sadakan. Shin dan Allah kai ne dan ayyabe ka, ko a ce a kana da arziki ko kana da kaza, ko kuma dan me? Kafin ma za kalli yawan, sai an kalli kaifiya tukunna yana kai sadaka. Ko nawa kai sadaka, ko biliyon kai sadaka, in dai har kaifiyan bai yi kyau ba, baka da Allah ba, to ba ma Allah da yawan sadakanka. Amma sadaka idan mutum ya yi don Allah subhanahu wataala da ikhlasi, ba da ayyabe shi ba, kai ɓoyewa ma yake yi, bai so a gan shi, ya ce wani ku ba da sadaka na ku ce wani bawa Allah ya bayar, ko kuma a yi ma ba ma san cewa shi ya yi ba, kullum damuwa suke ne ɓoye ɓoye. To wannan mutumin ba ƙaramin daraja yake da shi ba gaban Allah subhanahu wataala. Saboda aikin ikhlasi shine aikin da Allah yake karɓa. Aikin da aka yi don Allah shine karɓar aiki a wajen Allah subhanahu wataala, amma yana da wahala saboda zuciya yana son riya, zuciya yana son riya. Mutum na sadaka wai sai an ɗauko masu kamera ko kuma masu kafafen watsa labarai, ga Alhaji ne yana sadakan naira 500 a gaban gidansa, ko ga shi na ba su buhun shinkafa, a ɗauki kamera a watsa. Kai yanzu an ma wuce na ma yanzu ma ibada ma na wajibi ma za ga mutum ma yana yaɗa shi. Ƙarshen ma kenan. Gashi na ku kalle ni ina umra, gashi na ina ɗawafi, gashi ina Safa da Marwa. Ka duba wa kake mawa. Ka yi ƙoƙari ka ɓoye abubuwan da yake na wato nafila, saboda ladan ka zama ya wato Allah wato ya rabban ya masha wurinsa gobe kiyama. To kaga wannan gaba ana kaman kwadaitar da muna akan ikhlasi din Allah. Sai mutum na ƙarshe, na bakwai kenan, manzalati sallallahu alaihi wasallam, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aina. Mutumin da a ɓoye ya tuna da Allah, a ɓoye ya karanta Alƙur'ani, ya duba ma'anonin Alƙur'ani, ya tuna da girman Allah har ka yana zubar da hawaye, ko ya tuna da wata rahama ta Allah ka gana zubar da hawaye. A ɓoye aka ce, ba wai kila idan jama'a ba, don idan jama'a akwai tendency za ka yi riya, ko wanda yake kusa da kai za ka yi dan shi. A wannan a ɓoye ne kawai tsakaninka da mahalicinka, sawa'un kila kana karanta Alkur'ani ko kuma ka zauna ka tuna da wasu laifukan da kai ma Allah, ko kuma ka tuna da rahama na Allah subhanahu wataala. Ma'ana tuna wanda kai ka tuna ne da wani abu na Allah subhanahu wataala, ko shi Allah kansa, ko wani al'amari na tsoron Allah ya shige ka har ka zuba da hawaye. Ba fa kawai don ka tuna da abin da budurwarka ta yi maka ba a ɓoye, ka tuna wacce ta ma kaza ka zuba da, ba irin shi ake magana ba. A wannan na tsoron Allah subhanahu wataala, domin duk wanda ka same shi har ya zuba da hawaye a ɓoye don tuna da Allah, to wanda kana ganin zai fito ya alfasha? Wanda tuna da Allah a ɓoye zubar da hawaye don yake kuka don tsoron Allah, to wannan ai ka san min babu aula a ce a zahiri ya gyara, ko min babu aula ka gan shi a masallaci yana tsaye da sallah, yana kaza yana kaza, abubuwan da aka lissafa a baya. Almanzo sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wasu idanuwa guda biyu gobe kiyama wuta ba zai taɓa shafan su ba. Yace na farko idan da ya zubar da hawaye don tsoron Allah, sai kuma idan da ya kwana yana tsaron al'umma fi sabilillah. Kida sojoji ne an je yaƙi, ana tsoro kada mutane a kawo hari ga al'umma musulmai, aka kwana ido a buɗe ana tsaron mutane. To ana annabi ce wani idanuwa guda biyu wuta ba zai shafe su ba. Saboda kan uwa musulmi, wa'annan mutane guda bakwai da muka lissafa ta bakin manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa duka sun tattara duk wani alkhairi da ake so ka samu ko ka aikata a rayuwar ta duniya. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ko da guda ɗaya shi ka kawo ko ka samu kanka a guda ɗaya, to da izinin Allah zai jawo maka sauran, saboda duka suna da alaƙa da imani da tsoron Allah. Allah ka sanya mu a cikinsu. Ya Allah, muna roƙon kai mana inuwa a ranar babu inuwarka.
اللهم أظلنا بظلك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم ارزقنا خشيتك في الغيب والشهادة، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.